Assalamu alaikum warahmatullah. Live kinmu na uranium yau ne za mu yi shi yau 27 December kinnan 2025 a bisa shafin TikTok na Abubakar Mara a ƙarfe 8 na maraice agogon Niamey za mu yi live da Monsieur Al-Mustapha Al-Hassan, ɗan gwagwarmaya wanda president ne na ONG wanda sun yi shekara da shekaru suna ƙalubalantar Orano a Arlit. Daga Arlit ma ne zai yi mana live kin shi kenan. Centre yana cikin wurin dalla dalla. Me ma ne uranium, me aka yi da uranium, wani amfani ya kama uranium, kotun da ake zuwa yanzu ina aka ta yi, ina aka kwana, Orano ta yi ƙarfin Niger a kotun duniya ko kuma Niger tana da chance? Wannan kuma kotan Maître Larwana ne a yau a ƙarfe 8 yau samdin nan. Kar ku bari a baku labari a TikTok. Ina ƙara maimaita uwa, duka wanda ba shi da TikTok ya je ya sabke. Tunda a duka tarihin Niger shekara 55 kenan, ni kaina dai tun kan aihe ni, ba a taɓa yin débat buɗaɗɗa ba tsakanin 'yan ƙasa kuma cikin gaskiya ba tare da ruɗani na siyasa ba, cikin gaskiya a yi magana dalla-dalla bisa kan uranium na Niger tsakanin 'yan Niger, ba a taɓa yin ta ba. Pour la première fois yanzu Tous pour le Niger sun ɗauko masana na uranium kuma da masana na ilimin shari'a. Zan mu zo mu tattauna kenan. Inda aka yi wannan live banda ku, to wallahi an sha da ku. A Hausa ake cewa kar ka bari ko da ko baka da lokaci, samu wani wanda lokaci ya bibiya maka. Ku sa mega, ku yi connecté a WiFi zone in Niger kuke. Masu WiFi zone kuma ku ɗan yi promotion yau don mutane su samu su bibi live kin nan a Niamey, a kin Niamey a 20 shine abin da ya kamata duka wasu masu son su san harkan uranium su gani. Duka wanda yake gane Hausa ya zo ya live kin nan, ba sai 'yan Niger kaɗai ba. Sai mu haɗu da ku insha Allah. Allah ya samu dace.